Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 70, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel mu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ranar Lahadi da ƙarfe 11 Mama Hadiza ta iso gidan tare da autarta Maryam. A fat ɗinsu Iman suka sauka kamar yadda suka saba. Sai bayan azahar sannan suka taho fat ɗin Inna. Inna da ke zaune ta gama ɗama Iman kwaɗon rama ta da ya ji kayan haɗi a wani kwano. Sai suka shigo ta yi musu kallo ɗaya ta ɗauke kai ta rufe kwanon raman nata ta ajiye a gefe. Maryam ta taɓa baki ta zauna tana kallon TV. Mama Hadiza ta zauna kusa da Inna tana murmushi ta ce sannu Innata, ba tare da Inna ta kalle ta ba ta ce yauwa a rufe min ƙofa ta kada ƙuda su biyo bayan ku su shigo min falo. Mama Hadiza ta miƙe ta rufe ƙofar ta dawo ta zauna tana murmushi ta ce ina yini Inna, fatan mun same ku lafiya. Inna ta ce lafiya lau, ai na ji labarin tun sassafe kuka shigo nan. Nan dai ne ba ku zo ba sai yanzu. Mama Hadiza ta yi dariya ta ce min ɗan kintsa ne Inna, ya shirye-shirye. Inna ta ce ato suna can suna yi, ko shawara ma ba su yi da ni ba. Ban san ya ake ciki da maganar bikin ba, na san dai ta Rasulu. Za ta gayyato ƙawayenmu gaba ɗaya sai a kafa mana ƙaton rumfa a nan. Mu sa kujeru mu zazzauna a tsakar gida. Mama Hadiza ta sunkuyar da kai tana murmushi. Inna na kallon Maryam ta ce to ita waccan har yau ba ni manema ne. Yarinya ta zama sangamemiya. Ban jin ana batun aure ba Hadiza. Kina gaba tana biye da kifa a baya. Maryam ta rai ta gaishe ta. Inna ta ce lafiya lau, baki da samarin ne? Maryam dai bata ce komai ba ta ɗauke kai. Mama Hadiza dai sai murmushi take tana kallon uwar tata. Inna ta taɓa baki tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta a hankali ta ce ni dai ba ruwana. Mama Hadiza ta ce to ina amarya? Ango dai shi ya ɗauko ma airport ɗazu. Inna ta ce iso ai ya lalace ya daina shigo min nan kwata-kwata sai dai mu ci karo a tsakar gida. Ita kuma Iman suna can ban ɗaki tare da mai mata gyaran jiki. Ke kya ce canja mata fata za ta yi. Ni kada garin neman gira fa a rasa ido. A ƙona min jika in shiga uku. Iyayen matar yawa. Gashi duk ta yi ta ajiye min kaya ta ko'ina kamar wata taɓaɓɓiya. Ni ko in tattara in jibge mata su a kan ƙatuwar jakarta. Ni dai na gaji. Dariya Mama Hadiza ta dinga yi can ta ce Mujahid fa Inna? Inna ta kalle ta ta ce ai Mujahid ya daina zuwa gidan nan. Ni na fi wata ma ban gan shi ba. Ban zaune balle na tsaye. Ban san me na yi mishi ba ya ɗauke ƙafa. Mama Hadiza ta fiddo wayarta a jaka ta ce to yanzu ai dole ya zo. Jiya ma mun yi waya da shi kafin in taho. Tana magana ta yi dialing ɗin lambar Mujahid har ya gama ringing bai ɗauka ba. Inna ta ce ato ko dai an sace wayar tashi ne, ni ma har na gaji da kira ba a ɗauka. Iman ce ta fito ɗaki sanye da hijabi har ƙasa ta waro ido ganin Maryam ta nufe ta da sauri ta rungume ta cike da jin daɗin ganinta. Maryam ta waro ido ta ce wow sister, kin ga yadda kike haske kuwa? Wallahi kin yi kyau sosai. Iman na murmushi ta koma gun Mama Hadiza ta durƙusa ta gaishe ta. Mama Hadiza ta jawo ta jikinta tana murmushi ta ce masha Allah ‘yata. Kin yi kyau sosai, ya shirye-shirye? Iman ta ɓoye fuskar ta jikinta a hankali ta ce lafiya lau mama. Inna ta ce ai dama ita Iman da kyanta.
Wannan gyaran kyan shi da ma Ummi ita ce mummuna a gidan nan. Gaskiya ban san inda Rukayya ta samo ta ba. Dariya Mama Hadiza ta yi tana kallon Inna, Inna ta ce Allah kuwa. Mama Hadiza na kallon Iman ta ce, to tafi ki goge jikinki ki shirya. Iman ta miƙe tana murmushi ta wuce ɗaki, Maryam ta bi ta da kallo don kyau ba na wasa ta yi ba. Iman na zaune tare da Maryam a bedroom ɗin Inna bayan la'asar. Maryam da ke ta kallon ta a hankali ta ce, kina nufin ba event ɗin da za a yi, Iman? Iman ta buɗe hannu ta ce ni ma ban sani ba, sai dai ki tambayi Maimun. Ɗazu dai ya kawo Aibi, su za su yi dinner. Maryam ta ce to dress code fa, kuma wani kayan ya ce za ki sa? Iman ta ce oho, ni dai bai gaya min ba. Maryam ta ce kamar ya? Ba shirye-shiryen tare kuke yi ba? Iman ta taɓa baki kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta ce ni ko waya fa ba mai yi. Da mamaki Maryam ta ce saboda ni? Iman ta shiru tana kallon ta. Maryam ta kamo hannunta ta ce ki gaya min mana me yake faruwa. Ta sauke idonta ta ce ni ma ban sani ba. Baya kira na sai dai ni in kira shi, kuma ba zuwa yake ba. Maryam ta zaro ido tana kallon ta da mamaki. Iman ta ɗan yi murmushi ta ce zuba mana abinci yanzu. Maryam ta ce please mu yi magana, ki ajiye batun abinci. To ke kina ga babu abin da kika yi mishi, Iman? Iman ta girgiza kai a hankali ta ce babu abin da na yi mishi. Kawai ya canja ne gaba ɗaya. Ni ban san dalili ba. Sai kuma ta shiru, lokaci ɗaya hawaye ya ka idonta. Maryam ta kasa daina kallon ta, lokaci ɗaya jikinta ya sanyi. Can cikin sanyin murya ta ce kuma kin tambaye shi abin da kika yi mishi? Ƙila fa kin kular da shi ne baki sani ba. Iman ta ce shi ne kuma zai canja min gaba ɗaya, ko don ya ga saura 'yan kwanaki ya rage a yi mana aure shi yasa yake min haka? Sai kuma ta fara kuka a hankali. Maryam ta ji gaba ɗaya hankalinta ya tashi, ta rungume ta ta ce kar ki yi kuka. Ya kamata dai mu gano menene hakan. Iman dai bata ce mata komai ba. Bayan wani lokaci ta miƙe a hankali ta ce bari in zubo mana abinci. Da haka ta fita ɗakin. Buɗe ido Sadiq ya yi don ganin wanda ya shigo masa bedroom ɗin shi. Don ya san dai ba mai shigo mai bayan Momi. Miƙewa zaune yana kallon ta, Momi ta ce, sai yaushe za a kai musu kayan da ka bari a falo? Na ga lokaci na wucewa. Yau fa ya kama ranar Talata. Ya ce Mom, zan ba Mariya ta kai anjima. Da mamaki Momi ta ce Mariya kuma? Kaga ina sa Mariya a cikin harkata a gidan nan. Sadiq ya koma ya kwanta ya ce ƙawarta ce fa Mom, ta san gidansa ai. Bana tunanin ni zan fita yau. Momi ta ce ka gaya min me yake damun ka ne kwana biyun nan Sadiq, me matsalar ka? Miƙewa zaune ya ce Momi, gaba ɗaya maganar gaskiya na ji ba na son auren nan, kuma ni ba na son ma na yi aure yanzu. Na iya yi wuri. Kawai dai ina so amma ba na son, ina son ta amma ba na son auren yanzu gaskiya. Wani kallo ta dinga mishi kafin ta ce ba ka da hankali. Tashi ya wuce bathroom ya rufe ƙofar. Ya bugo ƙofar. Ta fi minti 5 tsaye a ɗakin mamaki fal zuciyarta kafin ta juya ta fita. Sadiq ne zaune a falon Dad ɗin shi da yammacin ranar. Tun shigowarsa falon bai yarda ya ɗaga kanshi ba. Momi ma tana zaune a falon sai kallonsa take. Alhaji Ahmad Bulasawa da ke tsaye ya gama duk faɗan da zai yi kamar zai ari baki, daga ƙarshe ya zauna yana kallon Sadiq da kyau ya ce, me kake tunani? Kana nufin a mahaifata na je na ɓata mutuncina da kirkina ko na zubar da mutuncina? Haba Abubakar, ban haifi irin wannan ɗan ba, don haka tashi ka fice min da nan. Aure ba fashi tunda ba wani ya nema maka yarinyar ba, kuma ba wani ya ce ka fito da zancen aure ba yanzu. A hankali Sadiq ya miƙe ya nufi ƙofa ya fita falon. Momi ta bi shi da kallo. Alhaji Ahmad ya ce, Insha Allah ɗaurin aure babu fashi ranar Juma'a. Ba wanda ya isa ya ɓata min suna a garin nan. Direct Sadiq faɗin step mom ɗin shi ya wuce antina ɗakin ta ya same ta. Ta ajiye abin da take yi tana kallon shi ta ce, "Ango, ka sha ƙanshi." Ya shirye-shirye ya ƙarasa kusa da ita ya zauna riƙe-riƙe kan shi. Da mamaki ta ce, "Me ya faru Abba?" Da kyar ya ɗago yana kallon ta da idanuwansa da suka kaɗa ya ce, "Please mommy, ki yi wa Abba magana a ɗaga bikin nan. Wallahi gaba ɗaya na ban shirya ba. Ban shirya ne aure ba. Wani lokacin sai a yi amma ba yanzu ba." Buɗe baki anti ta yi tana kallon sa da wani irin yanayi ta ce, "Lafiyar ka kuwa Sadiq? Kana da hankali kuwa? Biki saura 'yan kwanaki ka ce a ɗaga. Waye kake son maidawa ƙananan mutane? Ubanka dai ko? Kai ma ka san abbanka ba zai taɓa goyon bayan haka ba. Wani laifi Fatima taimaka ne?" Ya girgiza kai a hankali ya ce, "Ni ba min komai ba. Kawai na ji bana a ra'ayin aure yanzu. Ba cewa ne a fasa ba, a ɗaga kawai nake so." Anti ta saki baki tana kallon shi da mamaki, can ta girgiza kai ta ce, "Don Allah ka rufa mana asiri, kada mai kamai da mu ƙananan mutane a idon jama'a. Haba Abba, haba Sadiq, wannan fa ba haka ba halinka ba ne, me ya same ka haka? Ko dai gantalallun abokanka ne suke zuga ka?" Rasa me zai ce mata yayi kawai ya fice daga ɗakin, ta bi shi da kallo baki buɗe. Mami ta gama da duk kayan da suka yi ma Iman kala uku mai tsada, ɗaya na dinner, biyu kuma na event idan za su yi a gida. Ƙanin Sadiq Annur ta samu a ɗakinsa ta miƙa mishi ta ce, "Gashi ka kai ma yayanka yana gadin. Ka ce na ce ya tafi ya kai musu yanzun nan." Daga haka ta fita ɗakin. Bayan magariba Sadiq ya fakin ƙofar gidan su Iman ya kashe motar ya fito. Ya ɗau da kayanta da ke bayan motar, ya fi minti tsaye yana a cikin motar shi. Yana kiranta a waya, can kawai ya shiga cikin gidan kamar mai ƙirga takun shi. Direct part ɗin Inna ya nufa ya sallama bakin ƙofar falon. Inna ce ta amsa, sannan ya shiga. Mama Hadiza da ke zaune a falon tana cin abinci suna hira da Hajiya Bilki mai gyaran jiki. Ta rufe abincin ta ajiye gefe, ganin shi Inna ta miƙe ta shimfiɗa masa dauduma tana masa sannu da zuwa. Sauke kan shi ya yi yana ɗan murmushi, ya ajiye leda hannun shi ya zauna a hankali. Ya da su gaba ɗaya. Mama Hadiza ta amsa ta ce, "Sannu da zuwa Sadiq." Ya ce, "Kun zo lafiya mama?" Ta ce, "Alhamdulillah, shirye-shirye." Ya ce, "Alhamdulillah." Inna ta ce, "Kaga yanzu kuwa ta fita ta je raka wannan yarinyar Maryam su gaisa da Amadu, ko a kira maka ita a waya?" Ya ce, "A'a, kaya ne dama na kawo mata." Inna ta ce, "A to, a shi kenan, sai in ajiye mata. Kana dai cin abinci kuwa Bukar? Na ga kai ma ka fige kamar amaryar taka." Murmushi ya sunkuyar da kanshi ya ce, "Ina ci kaka." Da damuwa Inna ta ce, "A to, ku dai yi haƙuri, ku kwantar da hankalinku ko kwa yi kyan gani da bikin don Allah." Shi dai bai ce komai ba. Buɗe ƙofar falon aka yi, Mujahid ya shigo da sallama. Sanye yake cikin ƙananan kaya, hannunsa riƙe da makullin mota. Tun da ya shigo Mama Hadiza ke kallonsa. Ya murmushi ya shafa kansa ya ƙarasa cikin falon. Sai da ya fara ba masa Sadiq hannu sannan ya zauna kusa da Mama Hadiza. A hankali ya ce, "Kun zo lafiya mama?" Ta riƙe haɓa ta ce, "Ka yi rashin lafiya ne ba a gaya min ba Muhammad?" Ya ce, "Ana ji sauƙi yanzu, kwanaki ne na rashin lafiya. Tare da Maryam kuka zo?" Inna da ke kallon shi da kyau ta ce, "Eh." To dai yau gani ga Mujahid, ga Hadiza da ƙatuwa mai gyaran jiki, ga kuma yaron nan Sadiq. Sai Mujahid ya ji tsoron Allah ya fito ya gaya ma kowa abin da na masa a falon nan yanzun nan. Dan ni ban san abin da na yi mishi ba. Idan Mujahid bai saka min da abin kirki bautar da na masa ba yana yaro, ai ba zai guje ni ba yanzu da tsufana.
Hadiza, yau kusan wata 6 kenan ban sa Mujahid a idona ba, ba laifin tsaye balle na zaune, ba laifin fari balle na baƙi, ko na kira shi baya ɗauka. To ni dai gaskiya ya fito ya faɗi abin da na mishi ko in bar shi da Allah. Ko kallonta Mujahid bai yi ba, sai ya juya mukullin hannunsa yake. Hajiya Bilki dai sai dariya take ƙasa-ƙasa. Mama Hadiza ta kasa cewa komai, sai kallon inna take ganin yadda ta tsuke fuska gaba ɗaya. Sadiq da idonsa na kan wayar shi da yake danna. Cikin rawar murya inna ta ce, "Dan na ce matarsa mai ya ce ya ƙullace ni ban sani ba. To ban da haka me na ma Mujahid? Wallahi ban masa komai ba, ko wani kaga zai mance da ni haka a rayuwa. Kai ba mai tare min ba ne ba, balle kai da kanka. Gashi dukka wani fige kamar kazar Hausa, kuma a ce yarinya ba mai ya bace, ni dai ba ruwana." Mujahid na kallon Mama Hadiza ya ce, "Ba ku taho da Salamin ba?" Mama Hadiza ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Za su taho tare da babansu zuwa jibi. Zai zo ɗaurin aure shi ma." Inna ta buɗe baki ta ce, "To shi Mujahid ba mutum ba ne da yake zuwa nasa ɗaurin auren?" Mama Hadiza ta yi murmushi ta ce, "Inna, kar ki manta Iman ita kaɗai ce gun yaya. Banda haka ma da ba lallai ni ma in zo ba, tunda yaushe na zo bikin Mujahid. To wannan dalilin ya sa baban su Maryam ma zai zo ɗaurin auren nata." Inna ta taɓa baki ta ce, "Ku dai ku dinga tsoron Allah, ku dinga abu saboda Allah. Wato shi Mujahid bai cancanci a zo nashi ba sai na Iman. To ubansa da ya sha mama ya bar wa ubanta, duk babu wani bambanci." Dariya kawai Mama Hadiza ta yi, ba ta dai ce komai ba. Shi dai Sadiq idonsa na kan wayar shi. Maryam ce ta fara shigowa falon. Sadiq ta fara gani, ta gaishe shi da fara'a, ya amsa yana murmushi ya ce, "Kun zo lafiya, Maryam?" Ta ce, "Alhamdulillah, dakta ya shirye shirye?" Ya ce, "Lafiya lau." Ta ware ido ganin Mujahid ta ce, "Yaya Mujahid?" Iman ta shigo falon hannunta riƙe da fruit salad da Ammi ta bata. Ta kawo wa Mama Hadiza. Ganin Mujahid zaune a falon ta tsaya tana kallon shi ko kifta babu. Daga kai ya kalle ta, bata san lokacin da ta ajiye kwanon hannunta ba, ta nufe shi da sauri. Ta zauna kusa da shi tana kallon shi. Ta waro ido ta ce, "Yaya?" Ya shafa kansa kamar ba zai ce komai ba. Sai kuma ya ɗan ja hancinta ya ce, "Ƙanwar yaya." Dariya ya bata ganin yadda take dariya, ya murmushi yana kallonta. Rungume shi ta yi a hankali ta ce, "Na yi missing ɗinka." Kallon su kawai Sadiq yake. Mama Hadiza ta dinga ma Iman wani kallo, amma Iman ko sanin tana yi ba ta yi ba. Inna ta yi tagumi ta rasa abin cewa sai 'yan idanuwa. Can a fusace ta ce, "Ke dai kan talalliya ce, ƙatuwa da ke ki faɗa jikin mutumi wai yaya? Yanzu fa ke matar wani ce, ba don mijin naki ya san alaƙar ki da Mujahid ba. Me kike tunanin zai faru yanzu? Kawai mata daga shigowa ki ɗare kan mutum ki ce wani yaya." Da sauri Iman ta saki Mujahid ta juyo, sai a sannan suka yi ido huɗu da Sadiq. Sosai gabanta ya faɗi, ta zamo ƙasa tana kallon shi. Mama Hadiza dai ta kasa cewa komai, amma gaba ɗaya kunya ya ishe ta. Inna ta ce, "To waye kuma yaya? Allah na tuba, ke ba yarinya ce ba yanzu. Mutum ya yi aurensa, ke ma za ki yi naki. Ai kuma sai a haƙura haka, sai 'ya'yanku su ci gaba da zumunci. Ni dai ban taɓa ganin haka ba." Sadiq ya ɗan yi murmushi ya miƙe ya ce, "Kaka, ni zan koma yanzu." Inna ta ce, "Auto baka sha ko ruwa ba, Bukar?" Ya ce, "Ai daga gida nake, kaka." Inna ta ce, "To shi kenan, Allah ya maka albarka, kuma ka dinga cin abinci kaji." Ya ce, "Insha Allah." Yana kallon Mama Hadiza ya ƙasa da kai ya ce, "Mama, zan koma. Allah ya huce gajiya." Mama Hadiza ta ce, "To ka gaida mutanen gidan. Sadiq, na gode ƙwarai." Ƙofa ya nufa. Inna na kallon Iman ta ce, "Har sai ki tashi kusa da mutumin nan ki tafi ki sallami mijinki." Kin tashi Iman ta yi. Mama Hadiza na ganin Sadiq ya fita ta ce, "Ba za ki tashi ki fita ba, shashashar yarinya kawai. Ki kama ki runguma mutum a gaban shi saboda ba ki da nutsuwa."
A fusace Inna ta ce, a'a, ke kuma bana son faɗar rashin gaskiya, wa gare ta da za ta rungume banda Mujahid ɗin? A haka suka taso abinsu dama can, shi ma mijin ai ya sani, ko ce miki aka yi ban sani ba. Sarai ya san yayanta ne, ba ta da kamar sa a duniya, ko kun haifa mata wani yayan ne banda shi Mujahid ɗin? Ni ba na son faɗar rashin gaskiya, kin san yaushe rabonmu da sa Mujahid a ido kuwa? Kuma ta gan shi ba za ta nuna farin cikinta ba, kullum sai ta min zancen shi don ma ina gwale ta ne, kamar bai dame ni ba, alhalin kullum da daddare sai na yi mafarkin shi. Kawai daga zuwa ki hau 'yar mutane da faɗa. Hajiya Bilki ta dinga dariya tana kallon Inna a hankali. Iman ta miƙe ta bi bayan Sadiq, Mujahid kuma ya bi ta da ido. Ce uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.